Kadiba kaga yadda rayuwa ta zama ƙalubale a cikin wannan al'ummai makwabtanmu. Allah Ubangiji ya kawo musu mahita mai kyau. Allah ya kawo sauƙi da rangwame. Wallahi abin ya kai intaha. Wannan kidnapping da kaji ana zance ba wai bari ba aka yi, a'a, wasu muyagun ababe, wani bala'in ne ke hutawa wanda yake sa a mantar da wancan. Yau mutumin da yake rayuwa Najeriya ya kai da bai da garantin kanshi ko cikin ƙuryar ɗakin shi ya zauna. A satin nan da ya gabata babu hirar da ake kafofin sadarwa in ban da hirar wannan ɗan matashin da ya zo tsakiyar Kano, cikin gari da rana tsaka gace-gace, ya zo ya yanka uwa, ya yanka 'ya'yanta guda shidda, kuma da rana tsaka. Kuma wai ita wadda ya yanka wai ƙaunar uban shi ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Na rantse da Allah, in ka je ka bi diddigi, wallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, neman kuɗi ne yake. Kakkaraba ɗaya biyu, kuɗi ne yake nema. Kai duk inda ka ji an yi wani ta'addanci, wallahi kuɗi ne ake nema. Su shugabanni in dai za su samu kuɗi, wallahi ko duka ƙasai za a soye, ba su da matsala. Wallahi kuɗi da kake ganin su alheri ne, amma kuma mugun abu ne, jaraba ce. Duk wanda bai bi taka tsantsan ba game da kuɗi ko, to su za su kai shi wutar jahannama. Kuɗi in ka sanya su gaba, ya zamo ka hisan kuɗi sama ga ‘yan uwanka, ka hisan kuɗi sama ga uwarka, ka hisan kuɗi sama ga ubanka, ka hisan kuɗi sama ga 'yan unguwarku ko sama ga 'yan gidanku ko sama ga 'yan ƙasarku, ka hisan kuɗi sama ga ɗan adam, ka hihita kuɗi sama ga Allah, sama ga annabi, sama ga alƙur'ani, sama ga komi, to za ka zama ɗan asara, gangariyar ɗan asara. Abin da ya sa na ga ya kamata in yi magana bisa kan cewa kuɗi fitina ce. Maƙwabtanmu, 'yan uwanmu a nan Najeriya, wai kun san da cewa duk bala'in da suke ciki kaf sirrin guda ɗaya ne, shine sun yi ta kuɗi akan komi. Na rantse da Allah, ni dai na yi nazari, na yi lissahi, ban gano ba sai wannan sirrin guda ɗaya. Kawai sirrin matsalar da ke Najeriya kaf, sirrin kawai shine kuɗi suka hihita akan komi. Kuma wallahi duk wanda a rayuwan shi ya ce kuɗi sun hi komi, sun hi kowa, wallahi masihar da take samun shi sai ta same shi ko shi kaɗai. Babu yanda za a yi ka yi rayuwa mai daɗi matuƙar a zuciyanka kana ganin kuɗi suna sama ga komi. Kakka raba ɗaya biyu. In kana son ka yi résumé na ka faɗi menene matsalar da take faruwa a Najeriya, kidnapping, fashi da makami, kashe mutane, hillakanu, wane ne, fitina, bala'i, kata'i, sharri, mugun abu, jaraba iri-iri ga sunan. Wallahi tallahi matsalar ɗaya ce, kuɗi ne aka hihita akan komi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta'isa abdud dinar, ta'isa abdud dirham, ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdul khamila, ta'isa wantakasa, wa idza shika falantakasha. A hadisi yake cewa in u'tiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Sai ce ta'isa wantakasa wa idza shika falantakasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace bawan kuɗi ya taɓe, bawan dinare ya tabka asara, bawan dirhami ya tabka mugun abu, yayi asara. Manzo Allah sallallahu alaihi, waye bawan kuɗi? Shine wanda shi kuɗi ke sa shi ya yarda, kuɗi ke sa shi ya hushi. In kaga ya ɗage hanci sama yana zuba bala'i, to kan kuɗi ne. In kaga yana dariya, kuɗi ne, yana kuka, kuɗi ne, yana motsi, kuɗi ne, ya natsu, kuɗi ne, ya miƙe, kuɗi ne, ya zaburo, kuɗi ne, ya girmama, kuɗi ne, ya wulaƙantar, kuɗi ne. Shi kawai bawan kuɗi ne, ba bawan Allah ba ne. La rabba lahum, la qasda lahum, la dina lahum illa al-malu. Law mala al-malu ila sanamin wa hum fi masjidihim malu. Ba manuwa, ba addini, ba Allah, kawai kuɗi ne gaban shi. Allah ta'ala ya zargi ɗan adam.
Game da tsananin son kuɗi, ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamma. Ya ce kuna son kuɗi so wanda yake mai yawa. Ɗan adam, almalu, an sanya ma almalu almalu saboda alƙalbi ya milu ilai. ‘Yan uwa, shi fa kuɗi asali, malaman fiƙihu suka ce ana neman kuɗi ne ba saboda su kuɗin da kansu ba, saboda amfanuwa da ake samu ƙarƙashinsu. To amma yanzu wani mu cikin yana neman kuɗi ne kawai saboda kuɗin. Sai ka ce dai kamar kuɗin su ne zai aje ya ɗora ci da safe, yana ci da rana, yana ci da daddare. Kuɗi, akwai mutane da dama, ba sai an yi yawo ƙasashe ba na duniya, nan garin Maraɗi kaɗai da za a ɗauki example na masu kuɗi wanda kuɗi suka je mai masu mugun abu, suka zame masu bala'i, shi kaɗai ya isa ya zame maka wa'azi in kai mai hankali ne. Da haka in za ka nemi kuɗi, halal ne ka nemi kuɗi, dole ne in kai mai hankali ne ka tashi ka nemi kuɗi, amma ka nemi halal, kuma ka nemi ka wato ka tsaya hadarin kadari, kakka zarce ka wuce iyaka, sannan kar ka ja da baya. Mahi alherin al'amurra su ne tsaka-tsakiya. Wallahi duk mutumin da yake jin cewa wato shi kwaɗayin kuɗin shi ya kai zai iya buɗe baki ya ce wai ni in dai na samu kuɗi to komi ma ina iya yi, to tur da kai, an yi asararka. In dai da gaske ne ka faɗi da bakinka ka ce kai game da kuɗi komi ka iya yi, akwai matasa masu waɗin hakan, ce ni in dai na san na samu kuɗi, wallahi ina shirye, ko ma menene zan iya yi. To kaga soko daga cikin sokai. Wannan ba hankali ba ne. Ya kamata mu yarda a rayuwa akwai abubuwan da sun yi kuɗi. Amma da zaran ya zama na rayuwa, yanzu ka duba ka gani, wai kidnapping da ake Najeriya, ka aza an daina ne? Ba a daina ba fa. Ba a daina ba. Jiya na karanta wani rahoto na cewa an zo an ɗauki wasu Kiristoci a Kaduna ko? Su 160. An kwashe su suna cikin magwalele magwalele. To ka duba ka gani, shi kidnapping ɗin ba wai daina shi ba ne aka yi, a'a, ƙurar yaƙi ce ta ɓadda ta farauta. Wallahi mugun abin ne, jarabai fitinai ce, kullum ma wata sabuwa take ƙullawa wadda ta hita jiya. Kai kana ganin wannan fitinai da wannan jarabai, wai akwai mahita kanta in banda a dawo kawai a sake lalawa? Ko kuma kana ganin wani shugaba ne za a jira sai in ya zo sannan ya canza ma wannan al'ummai rayuwarsu, ya sake kawo masu rayuwa mai daɗi? Wa yake iya haka nan cikin shugaban? In ka duba wanda ya kamata a ce ya ba talakawa tsaro da kariya su ne shugabanni ko? To na rantse da Allah, in aka ba su kuɗi, tura ma talakan za su yi a kashi. Ina amfani wannan rayuwa? Wallahi tallahi shi shugaban, in kana tunanin gwamna wani ai jihar shi muke, muna kira zuwa ga mai girma gwamna. Wallahi mai girma gwamna in aka ba shi wasu maƙudan miliyoyi, wallahi unguwa guda ma a soye bai damu ba. Shi zai ta shahar tumbin shi, yana ci gaba da kula da ɗiyan shi da dangin shi. In jiha ta wuce kaina, to ta faɗa kan kowa. Irin wannan baƙar rayuwa ce ake. Sai ka ce a ya kamata ai akwai jami'an tsaro, su dama an yi su ne saboda tsaro. Jami'an tsaro, jami'an tsaro ba a Najeriya ba ne ba. Jami'an tsaro, jami'in tsaro nawa aka kama wanda da hannun shi dumu-dumu an kama, ba ɗaya ba, ba biyu ba, bal su ma ke kamawa. Kai wallahi cikin jami'an tsaro akwai waɗanda sai sun je wutar jahannama sanadiyar wannan aikin nasu. Ya za a yi kana matsayin kai ne shugaba cikin jami'an tsaro, amma saboda an baka kuɗi sai ka cika mota da sojoji su kusan 26 ko 22, duka ɗiyan bayan Allah. Kuma sai ka san soja bai saba ma doka. Kai za ka ce masu ku bi hanya kaza, kuma kai za ka kira 'yan ta'adda ka ce ga suna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi haka ake rayuwar nan. Kai za ka ce masu, saboda in ka ce inda ka ce nan za su bi, ba su saba, sai ka ce masu hanya kaza za ku bi, kuma sai ka kira su 'yan ta'adda, sai ka ce masu ga su nan sun taho, hanya kaza suka biyo. Su 'yan ta'addan su zo su ɗana nakiyoyi da bama-bamai. Wasu 'yan ta'addan wallahi ko kamin motar soja ta taso, wallahi tallahi an ba su cikakken labari. Ku sojojin da aka tura sun ma hiku labarin mi za a yi.
Déjà wasu sun laɓe kawai, su motar soja tana wucewa, in sun ga dama su bata wuta, in sun ga dama su ɗaɗɗana nakiyoyi akan hanya. Saboda mi? Saboda rayuwa ce irin ta mutane, miyagun mutane, wanda a tarihin duniya ba a taɓa yin 'yan iska ba irin na wannan zamani. Ina tabbatar maka, wallahi, a tarihin iskanci da lalaci da shedanci da kafirci da makirci da iskanci iri-iri da dabbanci ma, a tarihi ba a taɓa yin dabbanci ba irin na wannan. In kuma ka sani, zo gaya mu shi. Ko Fir'auna da ya zamanin shi, Allah ta'ala cewa yi yana kashe ‘ya'ya, wa yake kashewa? ‘Yan maza yake kashewa, banda mata ko? Kuma ‘yan mazan ma ‘yan jarirai. To yanzu su waɗannan ‘yan ta'addan da wannan miyagun wato bayan kuɗin suna kashe dattizawa, suna kashe tsofaffi, suna kashe ‘yan yara, suna kashe ‘yan jarirai, suna kashe ‘yan mata, suna kashe, wato kowa kashewa suke. A kashe jawara, a kashe mai aure, a kashe ɗa, a kashe ciki, a kashe kai. Wallahi ko motsin gado ya hutu yanzu sai sun kashe shi. Ba a taɓa yin irin wannan abin da yake faruwa wannan zamanin namu na ƙarshen duniya. In dai za ka karanta ƙur'ani ka koma ba, za ka samu wato shedanci da shaƙiyanci da tsageranci da wato kwata-kwata rashin mutuncin yanzu babu irin shi a tarihi. Kuma duk menene sila? Kuɗi. Kadiba ka ga yadda rayuwa ta zama ƙalubale a cikin wannan al'ummai makwabtanmu. Allah Ubangiji ya kawo musu mahita mai kyau. Allah ya kawo sauƙi da rangwame. Wallahi abin ya kai intaha. Wannan kidnapping da kaji ana zance, ba wai bari ba aka yi, a'a, wasu miyagun ababe, wani bala'in ne ke hutawa wanda yake sa a mantar da wancan. Yau mutumin da yake rayuwa Najeriya ya kai da bai da garantin kanshi ko cikin ƙuryar ɗakin shi ya zauna. A satin nan da ya gabata, babu hirar da ake kafofin sadarwa in ban da hirar wannan ɗan matashin da ya zo tsakiyar Kano, cikin gari da rana tsaka gace-gace, ya zo ya yanka uwa, ya yanka 'ya'yanta guda shidda, kuma da rana tsaka. Kuma wai ita wadda ya yanka, wai ƙaunar uban shi ce, uwa ɗai uba ɗai. Na rantse da Allah, in ka je ka bi diddigi, wallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, neman kuɗi ne yake. Kakkaraba ɗaya biyu, kuɗi ne yake nema. Kai, duk inda ka ji an yi wani ta'addanci, wallahi kuɗi ne ake nema. Su shugabanni in dai za su samu kuɗi, wallahi ko duka ƙasai za a soye, ba su da matsala. Su jami'an tsaro su ma da aka sa, wani yake bani labari, wai jami'an tsaro wata rana aka turo sojoji a yankin Sakkwato, aka ce su je su wato a yakace 'yan ta'adda. Kwamandan da ya zo, da yake da gaske yake, ko da ma suka sauka sai ya ce gobe da safe za mu kai hari wajen wato wajen 'yan ta'adda. Sai ya faɗa masa haka, shi kenan. Dama akwai munafukai, sai suka yi ta kira suna gaya masu, to gobe muna nan tahi, to gobe. To shi kuma tako ne ya masu. Ko da sahiya ta yi, kame ya ce a fito, aka fito aka jera. Sai ya ce to ina son kowane soja ya zo ya aza salulan shi nan wurin. Kafkin jami'an tsaron suka aza salula, yasa aka haɗa abin nan, aka haɗa kayan sauti. Sai ya ce duk wanda salular shi ta yi kuka, to za a kara ga mikro a ji kowane. Duka ya masa umarni su aje salulansu. Suna ajewa, ilililililin, sai ga salula tana da an kara ga mikro, sai aje na ba kun she za ku fito ba ƙarfe 7, ya aka yanzu ba ku fito ba? Shi ma ta wannan sai aji ta fara kuka ɗiririm, shi ma da an kara, yau wai har yanzu ba ku fito ba, mu muna nan muna jiran ku dumin babboyi. Kawai haka aka ɗora jin duk wanda sanar ta kada an kara, sai aji wai har sun sanar da 'yan ta'adda cewa ga mu nan tahi. Kadibi yadda aka yi ta kaka. To yanzu irin wannan wa badakalai za ka iya samun mutum yana da matsayin gwamna, amma da shi ake wannan iskanci na sai da mutane. Zai kai koma wani irin matsayi ka iya samu, haddithu wala haraj. Wallahi ko mi kaga dama, duk abin da ka zana, wallahi la yustab'ad, ba abu ba ne mai nisa a samu koma waye da hannun shi ciki. Kawai babbar fitina shine kuɗi sun yi komi daraja. Wannan al'ummai, wallahi tallahi, tun muna ɗan yara, ko da aka haiho mu, ana tsoratar da mu hillar Kanu da Shahi Mareda mai hankali. Ma'ana, duk wanda ya san Najeriya Ya san da cewa ƙasa ce wadda kuɗi sun yi komi. Kuma wallahi wannan shine tushen matsalar Najeriya. Wallahi shine babban matsalar Najeriya, kakka raba ɗaya biyu. Wanda malamin da zai ja aya ya ce kaza ba kyau, shi ma in ya samu kuɗi yana iya karkata aya. Jami'in tsaro yana iya zama jami'in tsoro ko ɓata tsari ma akan kuɗi. Sai mutum yana makwabtaka da kai ya ba da adres kwamfile naka saboda an ba shi kuɗi, a zo a kama ka cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Kai wallahi har mai yanko kan uwarshi an samu. Mutum ya je ya yanko kan uwarshi ya kawo don a ba shi kuɗi. Wani labari aka ce wani an sa shi ya je ya yanko kan uwarshi, za a yi haraka, aka gaya mai makwaddan kuɗin da za a bada, wai sai da ya yanko kan ya kawo, aka juya aka juya, aka ce sai dai ya tsuha gaba, sai aza hannuwa ga kai yana kuka. To yanzu kukan da yake kai kukan imani ne ko kukan ya rasa kuɗi?
Na rasa kuɗi ne. Kakkaɓa. Inna lillahi.
Wallahi in kana bibiyar labarai, na akwai labaran da na ji dis, to wallahi ba ni son in ci gaba da shi, saboda ka in zo in hauda ma kaina bakin ciki. Hadiba ba da jimawa ba nan wurin aka yi yawo da wani bidiyo na wata mata wadda ta sa a kashe mijinta, mijinta wanda ke aure yake kula da ita, yake ɗawainiya saboda ita, wai ita ta je ta ba da kuɗi a zo a kashe mata shi. Da Allah ya sa kwanan shi bai ƙare ba, aka zo aka tambaye ta, to ke me yasa kike son a kashe maki miji? Ta ce wallahi wani abu yan maki. Ta ce bai mana komi ba. Mi ya faru? Ta ce wallahi kuɗi ne ya ranta mani 500,000, ya ce in yi sana'a in ɗora samun wani abu, to ni kuma na kashe, sai na ga yanzu ba ni da kuɗin da zan iya biyan shi, kuma ina gudun ya tambaye ni, to shi ya sa na shi a zo a kashe shi. Kaji dan Allah wannan tsinuwa. Wai kuɗin duka duka ma wai 500,000. Kuma ka san tana yiwa ma kyauta ya bata, tana yiwa irin rayuwar nan ce ta mata da miji, ya ce na ranta maki ko, amma wai ya bata dan ta yi sana, shi wai ta wata kanta ta san dan ta samu alheri ya bata 500,000. Wai sai ta je yanzu neman take a zo a kashe shi saboda kai ya ce ta biya shi. Ta je ta samu wani ɗan unguwarsu, wani matashi, kin ka kashe mana mijina in biya ka? Ya ce wallahi ni ban iya wannan harkar ba, amma dai zan nemo maki wanda saboda shi ma ga kuɗi da abada kakwantare ta bar shi. Ya ce zan nemo maki wanda suka iya. Sai ya je nemo wasu matasa guda biyu gogaggu wajen haraka. Wadda kawo su, aka zo aka yi jinga, aka yi cinaki cewa za a ba su 80,000. Aka ƙilga 30,000 ta ba su, ita take faɗi da bakinta, ta ba su 30,000, sauran kuma sai in sun cika misiyon sannan a ba su. Shi ne ta ce masu zan sa mai maganin kwana cikin abinci, idan ya ci ya yi kwana sai in kira ku, sai ku zo ku shaƙe shi kawai mutu. Haka kautai ta je ta nemo maganin kwana ta sanya ma mijin nan nata cikin abinci. Ya zo ya ci abinci kawai kwana ya kwashe shi, ya yi kai ta kwana tsakiyar gado. Ita kuma ta kira su, ko taho ya yi kwana. Suka taho su nawa? Su uku, har da wannan shi ma wanda bai iya harkar ba, domin ka araba ba da shi ba. Ka dibi kuɗin 80,000. Suka shigo suka ce to sai kin kama hake ma hajiya, ke za ki samun matashin kai ki shaƙe shi ya wuya, mu kuma daga nan sai mu yanki. Haka kautai ta kama. Bawan Allah ya ji murƙusa, Allah sa da sauran shan ruwan shi gaba. Ya tashi mutur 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 mutur, Allah ya taimake shi. Shi ne aka kanka masu. To wallahi tallahi in za a ɗora gaya maka kai ko yau na karanta wani labari da ake cewa wani ya zo ya kashe, wai wani kirista ya zo ya kashe musulmi 60 da wani abu. An kama shi an kai su kotu a mai hukunci, wai kuma wasu 'yan uwan shi sun zaburo sun ce wallahi in dai aka hukunta shi to akwai zaɓe. Su za su hukunta shugabanni da ƙuri'a, su kuma shugabanni kasan sun yi tsoron a kada su kan ƙuri'a sama ga a kada su shari'ar lahira. To wallahi in dai kuɗi sun yi komi a rayuwa, to Allah ta'ala yana iya jarraba ka baka samu kuɗin ba kuma rayuwarka ta lalace. Ka shiga uku a duniya kuma shiga ukun lahira ta hi girma. Yanzu ka duba ka gani irin halin rayuwar da ake.
Wallahi yanzu akwai mutane wanda sun rasa inda za su sa kansu. Ka in ban da musulunci, ka san musulunci duk yanda ya lalace, to akwai amfani gare shi. In ban da musulunci, wallahi inda ƙasar da ba babu musulunci ce haka yake faruwa, wallahi da kullum sai dai ka ɗora ƙilga masu shaƙi kansu da masu rataye kansu da masu shan guba, domin fitina ta yi yawa. Yanzu mutum lissahi ya komo, in ina zaune gida babu tabbashin rayuwa gare in na fito na ce zan je wani gari, 'yan kidnapping, 'yan hoshi, 'yan iska, 'yan wane ne suna iya tare. To in kuma na ce bari in bar ƙasai in tafi wata ƙasa, to ko ina an tsane mu. Yanzu baka gani abin tausayi ba, wasu ɗaruruwa da suka zo nan Yamai suka je, duk da ni na ma yi ta mamaki wai aka yi daga Katsina suka ƙetara suka je har Yamai. Na wasu daga Maiduguri, daga Katsina, wai har Yamai. Na yi ta mamakin wai jirgi ne kai su koko ta ina suka je. Ɗaruruwan mutane suka je bakin makabarta a Yamai, ana na ana yawo da bidiyon nasu, jami'an tsaro kuma sun tarwatsa su. Rayuwa ta zama abin da ta zama, mutum ya rasa inda zai sa kanshi. In ka zauna garin ku matsala, kana cikin gida ana iya durawa a yanka ka da rana. Ka ce bari ka gusa ka je wani wuri, a tare ka a yi ta cinakinka kamar tunkiya. Ka ce bari ka je ka bar ƙasai gaba ɗaya, duk inda ka ji, na rantse da Allah, inda ke da dama dama nan Nijar ne. Amma ɗan Najeriya wallahi sunan shi ya ɓaci, wallahi duk inda ya je duniya tsanan shi ake. To kaga inda hihita kuɗi akan komi yake kaiwa. Wallahi wannan matsalai, na rantse da Allah, hihita kuɗi ne akan komi ya kawo ta. In dai ka zama kuɗi su kake ganin sun yi komi, sun yi mutunci, sun yi ‘yan uwantaka, sun yi abokantaka, sun yi uwarka, sun yi ubanka, sun yi Allah, sun yi annabi, sun yi ƙur'ani, kai akan kuɗi komi kana shirye ka yi ko? To wallahi yanda ka ji annabi ya yi wannan baka addu'a ga irin wannan mutum, shi addu'a ƙarshe manzon Allah cewa yi wa idza shika falan takasha. Ma'anar wannan hadisin, wa idza shika, idan ya taka kaya, falan takasha, to kada Allah ya bashi damar ebewa. Malamai suka ce ana nihin in ya shiga matsala kada Allah ya hudda shi. Kenan duk mutumin da ya zama bawan dukiya, to annabi ya yi addu'a in ya shiga matsala kada Allah ya bashi ikon hita daga ciki. To ana nuna kamar lokaci ya bari in tsaya haka nan wurin. Abin da na faɗi daidai Allah ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su. Ubangiji Allah ta'ala ya sa mun hi ƙaunar Allah da annabi da alƙur'ani sama ga komi, sama ga kowa. Ya Allah ta'ala ka ƙara mu tausayi. Kuma waɗannan ƴan uwan namu a Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ka ba su mahita. Babu wanda zai iya kawo musu mahita wallahi sai Allah. Wallahi matsalan da ake ciki, duk wanda ya ce in wanda ya ci zaɓe, wallahi ƙaryar banza ce yake. Matsalai ta kai matakin da kawai kamata ne a koma ga Allah, a dukkuba wajen addu'a. In banda wannan ni ban ga wata mahita ba. To muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki da tausayin shi da rahamar shi da jin kanshi, Allah ya tausaya ma ƴan uwanmu musulmi waɗanda suke cikin ƙasar Najeriya da wanda suke cikin sauran ƙasashe na duniya suke cikin matsala da fama. Allah ya tausaya musu ya ba su mahita. Allah ta'ala ya kama musu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.